Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da 19 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu saurare, assalamu alaikum. Muhammad Annur Muhammad ne ke fatan kun wani lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji cewa shugabar Georgia ta yi watsi da sanarwar da jam'iyya mai mulki ta yi ta samun nasara a zaɓen ƙasar da cewa ƙasar ta gamu da kutungwilar Rasha. Sannan za a ji cewa a karan farko cikin shekara 15 haɗakar jam'iyya mai mulki a Japan ta kama hanyar rasa rinjaye a majalisar dokoki. Shugaban Iran ya ce ƙasarsa ba ta neman yaƙi da Isra'ila, amma za ta mayar da martanin da ya dace ga hare-haren da Isra'ila ta kai mata. Muna kuma tafi da maimaicin filin Lafiya Zinariya da kuma na Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu, amma yanzu bari mu fara da labaran duniya tukuna. Shugabar Georgia Salome Zurabishvili ta ce 'yan ƙasar sun gamu da kutungwilar aikin musamman na Rasha, inda ta bayyana zaɓen majalisar dokoki da aka yi jiya Asabar a ƙasar ga a matsayin ƙarya tsagwaranta. Shugabar, wadda take tare da jagororin 'yan hamayya, ta yi kira ga jama'a da su yi gangami a gobe Litinin a ƙofar majalisar dokokin a Tbilisi domin ƙin amincewa da sakamakon. Shi ma tsohon shugaban ƙasar da aka ɗaure Mikhail Saakashvili ya yi kira da a yi gagarumar zanga-zanga ta ƙin jinin gwamnati tare da ƙauracewa zaman majalisa. Masu sanya ido na duniya sun ce fifikon da aka baiwa jam'iyya mai mulki a ƙasar ta Georgia, wato Dream Party, ya sa rashin yadda da sakamakon zaɓen da kuma rashin adalci. Ana kallon jam'iyyar mai mulki, wadda ta samu nasarar kashi 54 cikin 100 na ƙuri'un, da mai ra'ayin alaƙa da Rasha, yayin da 'yan hamayyar ke da ra'ayin Tarayyar Turai. Alamu na nuna cewa haɗakar jam'iyyun da ke mulki a Japan za ta rasa rinjayen da take da shi a majalisar wakilan ƙasar, inda zuwa yanzu ƙasa da kujeru 12 suka rage a ƙirga.
The left-leaning opposition, the Constitutional Democratic Party.
Wakilar BBC ta ce jam'iyyar hamayya ta Constitutional Democratic Party mai ra'ayin kawo sauyi zuwa yanzu ta samu mafi yawan kujeru. An yi hasashen jam'iyyun hamayya za su samu sama da kujeru 240 a zaɓen wurin da aka yi a yau. Sakamakon zai sa rashin tabbas game da gwamnatin ƙasar ta gaba, wata ɗaya bayan Prime Minister Shigeru Ishiba ya kama mulki. Mr. Ishiba dai ya bayyana zaɓen a matsayin babban ƙalubale ga jam'iyyarsa ta Liberal Democratic Party, wadda ke riƙe da rinjaye a majalisar tsawon shekara 12 da ta wuce. Shugaban Iran Masoud Pezeshkian ya ce ƙasarsa ba ta neman yaƙi da Isra'ila, amma za ta mayar da martani da ya dace ga hare-haren sama da Isra'ila ta kai mata. Iran ɗin dai ta buƙaci taron gaggawa na Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya domin tattauna batun harin na Isra'ila, wanda Isra'ila ta kai mata a matsayin ramuwar gayya ta hare-haren makamai masu linzami da Iran ɗin ta kai wa Isra'ila a karon farko, wato a farkon watan nan na Oktoba. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce hare-haren na jiya Asabar sun cimma manufa, inda suka faɗa kan cibiyoyin sojin Iran ɗin da wuraren ƙera makamai masu linzami. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi ya bayar da shawarar dakatar da buɗe wuta tsawon kwana 2 a Gaza domin musayar 'yan Isra'ila huɗu da aka yi garkuwa da su da wasu fursunonin Falastinawa. Al-Sisi na magana ne dai da 'yan jarida a babban birnin ƙasar ta Masar Al-Kahira, yayin da shugaban hukumar leƙen asiri ta Isra'ila da takwaransa na Amurka da kuma Prime Minister Qatar suka haɗu a babban birnin Qatar ɗin Doha domin shirya sabuwar tattaunawa da za a yi ta dakatar da buɗe wuta da yarjejeniyar sakin mutanen da aka yi garkuwa da su na Isra'ila. Shugaban na Masar ya ce a bisa shawarar da ya gabatar za a koma kan cikakkiyar tattaunawa tabbatar da dakatar da buɗe wuta ta dindindin cikin kwana 10 da cimma takaitacciyar yarjejeniyar tsagaita faɗan. Tun da farko ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya ce sakin waɗanda aka yi garkuwa da su zai buƙaci sadaukarwa ko sassautowa mai ciwon gaske. Hukumomin Lebanon sun ce harin sama da Isra'ila ta kai a birnin Sidon ya kashe mutum takwas tare da raunata wasu 25.
A source has confirmed the strike hit one floor of an apartment block.
Wakilar BBC ta ce wata majiya ta tabbatar da harin akan wani gida da wasu motoci biyu da ke waje, amma ba a san takamaimai wanda aka hara ba. Haka kuma Isra'ila bata bayar da wani umarni ko sanarwa ta neman jama'a su tashi daga yankin ba kafin ta kai harin. A wani labarin kuma, hukumar sojin Isra'ila ta ce an kashe mata sojoji huɗu a musayar wuta da mayaƙan Hezbollah a kudancin Lebanon a yau Lahadi. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC.
To yanzu kuma sai filinmu na Lafiya Zinariya tare da Habiba Adamu.
Jama'a masu sauraro, Habiba Adamu ke muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC a cikin shirin Lafiya Zinariya. Kuma a wannan makon za mu kammala batun motsa jiki, inda za ku ji ire-iren su har ma waɗanda suka fi dacewa ga mace mai juna biyu. Sai ku biyo mu cikin shirin. Hukumar Lafiya ta Duniya reshen kudu maso gabashin Asiya ta bayyana cewa akwai nau'o'in motsa jiki daban-daban, kuma za a iya kasa su gida biyu, waɗanda suka danganci aiki da kuma shaƙatawa. Haka kuma dole a yi su kamar na tsawon mintuna 10 a tashi guda kafin su yi tasiri wajen inganta lafiyar zuciya. Da ta bayar da misalin motsa jiki da suka shafi aiki kamar wanki, faskare, hawan keke da ayyukan gida. Yayin da motsa jikin da suka danganci shaƙatawa kuma suka hada da wasan ƙwallon ƙafa, ninkaya, lanƙwasa ko miƙe gaɓoɓi da ɗaukar abubuwa masu nauyi. Ta kuma yi ƙarin haske da cewa ayyukan motsa jiki masu matsakaicin ƙarfi su ne waɗanda a yayin da mutum ke yin su yana iya magana amma ba zai iya yin waƙa ba. Haka kuma numfashi zai ɗanyi ƙarfi. A ɓangaren motsa jiki masu tsanani kuwa su ne idan mutum yana yin su ba zai iya magana ba fiye da furta wasu 'yan kalmomi ba tare da ya saurara don jan numfashi ba. Ire-iren su sun haɗa da faskare, wasan ƙwallo, ninkaya, ayyukan gona kamar su guda, dako da sauransu. To a ziyarar da na kai jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya, na zanta da Dr. Saliha Muhammad, jami'a a ma'aikatar lafiya ta jihar, kuma mai kula da mata da yara da tsofaffi. Ta kuma fara ni da shaida mini muhimmancin motsa jiki kamar haka.
Motsa jiki yana da fa'idoji da yawa saboda mutum ma zai ji daɗi a ran shi. Kin ga na farko, motsa jiki akai-akai yana sa mutum ya ji cututtukan nan da ake fama da su wanda muke kira non-communicable disease, kamar su irin ciwon suga, ciwon hawan jini da obesity wanda muke ga mutum na da ƙiba sosai in nan, duk yana magance su. Sai dai mutum na da maybe tarihi na gidansu ko kuma in shekaru ya zo. Amma shi motsa jikin mutum na yi, in ko shekarun ya zo, mutum ya riga ya saba da in bai ma yi ba zai ji wani iri. Kuma in mutum na motsa jiki ba, za ki ga mutum baya tsufa da wuri, mutum za ki ga jikin shi yayi kyau, mutum ma na samun kwanciyar hankali. Bari in baki misali da ni. Da akwai lokacin da na zo ban yin motsa jiki, na zo na ɗan yi ɗan jiki na ɗan kaɗan, to kowa sai ya fara magana, sai na fara jin wani iri a raina. In na shiga za a ce kin ƙara ƙiba, kuma kin san ba daɗi, wannan shi muke kira body shaming. So sai na ma wata likita magana, sai ta recommending min in je in dinga exercise. Sai na zo nan Kaduna, muna da wani center na mata ne zalla, so sai kiga mun je mun motsa jiki. To har ta in raina a ɓace yake, in na je wurin nan za ki ga na dawo raina a farin ciki. Mun haɗu a wurin, mun haɗa ƴan uwantaka da mutane, ba haɗin dangi balle na uba, amma a wurin za ki ga mun haɗu. So shi motsa jiki yana da fa'ida a jikin mutum mentally, wato ƙwaƙwalwa kenan, da kuma a jiki mutum zai ji daɗi. Kwana biyu in mutum ya bai exercise, za ki ga jikin shi ya nauyi, ya ji shi kanshi baya jin daɗin jikin shi. Amma in mutum muddin ya saba, za ki ga duk wannan ciwukan nan da ake fama da su ana complain ko ana, za ki ga mutum ya zo bai ma san su ba, sai dai ya ji labarin ana yi. Kuma shi exercise ɗin ba shi kaɗai ake ba, ana haɗa da abinci. Yanzu zo gama exercise in zo na cin su shawarma da burger, aikin banza ne. Eh, lokaci zuwa lokaci zaka iya ci, amma ba wai ya zama abun kullum ba. So yawanci muna ba da shawara akan motsa jini, muna haɗawa da abinci. Ka ci abincin da zai gina jiki, ba abin da zai lalata maka jiki ba. Kamar mutum zai ci shinkafa ya haɗa da salad, in mutum zai ci dankali, dankali ma mun mutum ya dafa ko mutum ya gasa, kin gane, doya ma mutum ya dafa ko ya gasa. Irin abin da an fi so dai mutum ya ci dafaffen abu ko gasasshen abu, ba wai soyayye ba. Soyayye saboda cholesterol ba mu cika so ba. Mutum zai iya ci irin lokaci zuwa lokaci, amma kada ya zama abin da zai zama na daidai. Kuma siga shine number one da ke haifar da matsaloli da yawa. To mutum na exercise kuma yana shan siga, aikin banza yake. So dole sai mutum ya kana motsa jiki, kana duba abin da kake saboda ka samu fa'idar abin. In dinga exercise, sai na zo nan Kaduna muna da wani center, amma ba wai ya zama abun kullum ba. So yawanci muna ba da shawara akan motsa jini, muna haɗawa da abinci. Ka ci abincin da zai gina jiki, ba abin da zai lalata maka jiki ba. Kamar mutum zai ci shinkafa ya haɗa da salad, in mutum zai ci dankali, dankali ma mun mutum ya dafa ko mutum ya gasa, kin gane, doya ma mutum ya dafa ko ya gasa. Irin abin da an fi so dai mutum ya ci dafaffen abu ko gasasshen abu, ba wai soyayye ba. Soyayye saboda cholesterol.
Ba mu cika so ba. Mutum zai iya ci irin lokaci zuwa lokaci, amma kada ya zama abin da zai zama na daidai. Kuma siga shine number one da ke haifar da matsaloli da yawa. To mutum na exercise kuma yana shan siga, aikin banza yake. So dole sai mutum ya kana motsa jiki, kana duba abin da kake saboda ka samu fa'idar abin da kake nema.
To shin likita, akwai wasu nau'ukan motsa jiki ne da suka fi wasu ga mata?
Akwai nau'ikan motsa jiki iri-iri, ya danganta da me mutum ke buƙata. Kin san yawanci wurin motsa jikin akwai coaches, akwai trainers. Zaki faɗa musu abin da suke so, za su nemo miki exercise ɗin da yi. Kamar mutum na so ya rage ƙiban hannu, akwai exercise da ake. Tumbi akwai in mutum na so ya gina jiki kamar yadda maza suke ɗaukan ƙarfin nan, akwai duk abubuwan da ake yi. In mutum yana da ƙiba yana so ya, akwai ma exercise da ke ƙara mutum jiki ƙiba, kaɗan ƙara ciccikowa a wasu gurare. Kin gane? So ya danganta da me mutum ke nema. In mutum yana so ya rame gaba ɗaya ne, dukkan jiki za a fara gaba ɗaya kafin a zo specifics akan hannu ko tumbi ko baya ko ƙafafuwa ko dai ina dai, kowane akwai irin nau'in exercise ake yi, ya danganta da mutum yake so ya achieve. Yawanci abin da nake ba mutane shawara, ka samu target. Okay, ni nauyi na 75 ne, ina son dawo 65. Daga nan za a taimaka maka, to ga abincin da ya kamata ka ci, ga kuma abin da ya kamata ka yi. Aƙalla ya kamata a ce mutum yana yin atisaye sau uku a sati na minti 30. To amma ki ga mutum sai ya zo ba za a yi ba sai sau ɗaya a wata, ka ce ka yi exercise, wannan ba abu kai ba, because abubuwan da ka ci ma baka rage su ba. Kuma sai ki ga wani na cin abincin yana ganin bai ƙiba ba wani abu ba ne, amma hantan shi akwai abin da ake kira liver function test da cholesterol. Sai ki ga mutum na nan abin na ta shiga cikin jikin shi, ta shiga cikin jikin shi, ba zai taɓa sani ba, sai ki ji mutum an ce yana da heart attack, mutum ya ji an ce mutum ya faɗi ya mutu. So irin wa'innan abincin da bai kamata mutum ya ci ba su suke depositing a cikin zuciyar mutum, inda in jini na wucewa sai ya dinga toshewa.
To da kika yi maganar mutum kawai kwatsam ya faɗi yanke jiki ya mutu saboda zuciya ta daina aiki. Akan yi magana cewa idan ka kai wasu shekaru akwai irin nau'ukan motsa jikin kuma da bai kamata ka yi ba. Shin haka ne?
Tabbas haka ne. Kamar yanzu aka lura mutum yana da hawan jini ko mutum yana da ciwon zuciya, ana son mutum ya dinga motsa jiki, amma akwai adadi. Kin ga kamar ni zan iya kowane irin nau'in exercise, amma kamar yanzu in ɗauko mamana, ai kin ga ba zai yiwu ba. So ana masa nasu daidai daidai, sai dai in jikinta dama tun asali ya saba da shi. To yanzu ko jikin mutum bai saba da shi ba, ka ɗauko babban mutum ka ce dinga wani exercise a motsa jikin, za ka kashe shi ne. Sai ki ga abin da ake gudu ya zo ya faru. So za ki ga ana cewa su dinga ɗan tafiya kilomita kaza. Kin ga dai tafiya dai na ɗan sa mutum ya ɗan rame kaɗan, amma ba irin wanda zai takura mutum ba. Akwai adadin iya yadda ya kamata su yi, saboda ana yi ana duba musu jininsu da abu. Kamar ƙasashen da suka ci gaba suna da monitors a jikinsu, za ki ga suna dudduba abubuwan nan in aka je gym, ko suna da instructors ɗinsu. Kamar mu nan in muka je wurin atisayen nan, kamar yadda kake nau'in exercise iri-iri ne. Akwai wanda ake ga suna da ciwon baya, so nasu ya bambanta da na wasu. So in suka yi wani atisayen zai fama ciwon nasu. So sai kiga akwai irin nau'ika ana dudduba, okay, kina da ciwon baya, bari a ga wani iri ne. Sai kiga ko an ce a motsa, ba kowane irin motsi ne za su iya yi ba. In mutum na da arthritis, kin san ana shi ma motsa jikin shi, shi ma akwai irin nau'in da za a iya mishi kuma daidai daidai.
Kamar a nan Najeriya ko wasu ƙasashen Afirka haka, akwai wata al'ada da zaki ga cewa mutane ba a son rayuwa irin da ta motsa jiki. In za a tafi nan da nan zaka ga an shiga mota. In kana da mota ma wataƙila aka gan kana taka a ƙafa, sai a dinga baya son shiga mota, ko kuma yana da shi baya son ya amfani da shi saboda ka taka a ƙafa. Me zaki ce game da haka?
Ko me kai a duniyan nan sai wani ya yi magana. Mutum zai ma kanshi ne abin da zai maka aiki, saboda sanda zaka fara rashin lafiyan kai zaka ji ma kanka, ba abin da ba su wanda suke surutu sai dai su zo su ce maka Allah ƙara sauƙi. An kace zaka lura abin da mutane ke faɗa, mutum ba zai yi abin da ya kamata ba ainihi yayi ba. Wata rana ki gani gidanmu da wurin aiki na akwai ɗan nisa ba sosai ba, amma ki ga na taka wata rana. Kuma ki ji daɗi, sai dai kawai akwai rana shi ne kace ba daɗi, amma da sassafe haka irin wurin ƙarfe 6n nan, 6:30, ka fito ka ɗan zagaye gari ka dawo. Kwana ɗaya dai mutum ya yi dama, wani kwana biyu zaki ji jiki ya yi tsami. So sai ki ga wasu tun daga lokacin sun ce ba su ƙara yi ba. To amma shi sirrin motsa jiki mutum ya dinga yi akai akai.
Shin menene tasiri ko muhimmancin motsa jiki ga mace mai juna biyu?
Gaskiya yana da muhimmanci sosai, saboda kin san mace in tana da juna biyu tana ƙara nauyi saboda abin da take ɗauka a cikinta, kuma nau'in ci abincin ta zai bambanta. Yawancin mata su ci abinci su ƙaruwa yake, wasu nasu na raguwa saboda lalura, amma yawanci ƙaruwa yake. Wata na sani lokacin da kwankwaɗa Milo take yi, ta sa Milo da madara ta sha, aka zo haihuwa ta kasa haihuwa. To kin ga shi ma wannan ya kamata mutum ya duba nau'in abin da zai dinga ci. Sannan kai motsa jikin akwai irin nau'in da ake yi da mutum zai taimaka mashi wurin haihuwa. Ba a yin motsa jiki jini mai tsauri haka wanda ya sa mutum cikin shi ya zube. Yawanci mata kuwa muke cewa su dinga yi, sai ɗan irin in sun kusa haihuwa akwai irin tsugunnu da za su dinga yi suna exercise. Amma yawanci in mace ta kusa haihuwa muna ba ta shawara ta dinga motsa jiki, tana takawa, tana tafiya. Wanda suka saba motsa jikin tun asali, za ki ga da cikinsu ma suna motsa jikin bai dame su ba, saboda sun riga sun saba. Za ki ga jikinsu ma in ba su ba su ji wani iri, amma ba lalle ya kai tsananin yadda dole su ajiye wasu abubuwa. Ba za ka zo kana da cikin ɗaukan ƙarfe ba.
Ne za ka dinga yin tsugunnan ka da ɗan abin da dai ba za a rasa wanda ka motsa jiki kai zufa, amma dai ba wai mutum ya je yana gudu ba, zai iya zubar da ciki. Amma ki ga yawanci in aka yi trimester na uku kenan ko daga wata 7 kenan zuwa 9, muna ba da shawara a dinga motsawa sosai saboda exercise ɗin na ƙara ƙarfi sosai. Za ki ga in aka zo wurin haihuwan za ta iya haihuwa lafiya lau ba tare da matsala ba. Amma muddin ta zauna lakaf a gida, komai sai an ce ɗauko mu, sai ki ga an zo wurin haihuwa a ta wahala saboda bata saba ba, abu kaɗan ta galabaita. Wanda ya saba motsa jiki za ta kafin ya galabaita yana sai an zo da gaske irin abin ya kasa yiwuwa ne.
Mace a farkon ciki ko a tsakiyar ciki ba za ta iya motsa jiki ba?
A tana motsa jiki, amma ba irin wanda zai takura mata ya sa har cikin ya zube ba. Kin san ciki da farko farko wata na watan farko da na zuwa na uku rauni garai, abu kaɗan zai iya ficewa. So ni ina ba da shawarar mutum ya dinga ɗan tafiya kaɗan, tattaka kenan, ko mutum ya ɗan in yana da mashin ɗin hawa a gida ya hau ɗan tattaka, ko ka ɗan yi ɗan akwai wanda ake high knee, low knee, ko ɗan ƙafa ka dinga yi ɗan motsi dai a inda kake dai, ba sai ka je wani guri ba. Kamar yanzu a tsaye in zan tsaya a nan gurin akwai irin atisayen da zan iya da zan sa in yi zufa in motsa jikina da kyau. Amma akwai kuma wanda in na yi in na san kaina zan ji jiki, balle ga mai ciki. Kuma akwai yoga, yawancin sa masu ciki su yi shi. Dai yana da wahala shi ma gaskiya, amma muna sa su suna yi su ɗan mommotsa jikinsu, yana taimakawa sosai.
To bayan an haihu fa?
A haba, wannan dole ne ai, saboda tumbin nan dole ya koma ai. Kuma akwai abin da ake kira postpartum blues. Kin san shi atisayen motsa jiki, kamar yadda na faɗa miki da farko, ba jiki ba ne kawai, har da ƙwaƙwalwa. Da wanda suke atisaye da wanda ba su yi wa suka fi samun depression, damuwa. Kawai ki duba ki gani.
To yanzu kuma ga abokiyar aiki na Aisha Sharif Baffa ɗauke da takaitaccen bayani kan wasu shawarwarin da Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayar kan motsa jiki.
Hukumar Lafiya ta Duniya ta fitar da wasu shawarwari kan yadda ya kamata a motsa jiki. Shawarwarin sun shafi iya adadin motsa jiki da rukunin mutanen da za su iya yi, kama daga yara 'yan shekara 5 da 'yan shekara 10 zuwa manya da dattawa, duka maza da mata. Haka kuma shawarwarin sun ƙunshi irin motsa jikin da mata masu ciki za su iya yi da masu jego da masu fama da munanan cutuka da kuma masu buƙata ta musamman. Shawarwarin da ta wallafa a shafinta na intanet a watan Nuwamba shekarar 2020 sun kuma yi bayani sosai kan iya motsa jikin da za a iya yi da tsawon lokacin yinsa domin samun amfaninsa da kuma kaucewa haɗura. Kuma kamar yadda masu iya magana ke cewa, motsi ya fi laɓewa, haka yake a ganin hukumar, domin a cewarta ya kamata kowa ya rage yawan zama ba tare da yin wani abu da zai motsa jiki ba komai kankantarsa, inda ta kara da cewa miƙe gaban jiki abu ne da ke da amfani ga kowa. Wani jadawalin zane-zanen masu bayar da bayanai kan haka da hukumar ta wallafa a watan Yuni shekarar 2021 ya yi bayanin rukunin mutane da irin motsa jikin da ya kamata su yi. Zane-zanen sun nuna cewa mata masu ciki da masu shayarwa akwai buƙatar su yi motsa jiki na aƙalla mintuna 150 a cikin mako guda, yayin da manya maza da mata da waɗanda suka soma manyanta ake buƙatar su yi motsa jiki na mintuna 150, wato sa'a 2.5 zuwa mintuna 300, wanda ke daidai da sa'o'i 5 a cikin mako guda. Su kuma 'yan yara da masu shekara 10 ya kamata ne su yi tsalle-tsalle ko wasanni na mintuna 60, wato sa'a guda kenan a kowace rana. Haka kuma hukumar ta WHO ta bayar da shawara a cikin zane-zanen masu ɗauke da bayanan cewa manya akalla ba a ƙasar ba ya kamata su miƙar da gabansu kwana 2 a mako guda. A ɗaya ɓangaren, waɗanda suka manyanta kuma ya dace su motsa jiki na kwana 3 a mako guda. Ga duk wanda zai iya kuma, ya kamata mutum ya motsa jiki na fiye da mintuna 300, daidai da sa'o'i 5 a cikin mako ɗaya. Hukumar Lafiyar ta Duniya ta ce ta fitar da wani shiri wanda ya baiwa gwamnatocin ƙasashe shawarwari kan manufofin da za su iya yi domin inganta al'amuran motsa jiki a tsakanin al'umma.
To madalla, kuma da haka ne shirin Lafiya Zinariya na wannan makon ya kawo ƙarshe. Amma domin sake sauraron shirin da yau da ma na baya, sai ku je shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. A madadin Aisha Sharif Baffa, Habiba Adam ke cewa ku kasance da mu a mako mai zuwa daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaishe da Habiba Adamu. To yanzu ƙarfe 9 ne dare saura minti 11 Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri na sashen Hausa na BBC. Baya ga ta rediyo, za a iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To yanzu kuma sai filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu tare da Haruna Shehu Tangaza.
To Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu. Kuma domin gabatar da shirin na wannan makon, ina tare da abokin aiki na Abdulsalam Ibrahim Ahmed. Malam Abdulsalam, barka da zuwa filin Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu.
Barka ka dai, Haruna Shehu Tangaza Elda.
To madalla. So ban sani ba wa zai fara ba da labarin farko.
To da yake kai ne jagoran tafiyar, bari ka fara ba mu mu ji labarin da kake ɗauke da shi na farko.
Kai ma jagora ne. To wato labarin da zan fara bayarwa shine wani labari ne na wani lamari da ya faru a ƙasar Jamus.
Na'am.
Wato wani gidan cin abinci ne aka gano yana wata balulluɓa.
To fa.
Shi wannan gidan cin abincin ya shahara wajen sai da pizza.
Na'am.
To eh ƙwarai, ƙwarai kuwa.
Kayan maƙulashen nan na zamani. Mm.
To ashe daga cikin nau'ukan pizza da yake akwai wata da ake ce ma Order 40.
To.
To ita wannan ashe tare da ita in ka ce a baka Order 40, to za a haɗa maka da ko dai cocaine ko tabar wiwi ko wasu ƙwayoyi a cikin pizza ɗin.
Eh. To fa, babban magana.
To sai aka ga kuma babu wata pizza da aka fi saye a wannan gidan abincin da ke birnin Dusseldorf na yammacin Jamus kamar wannan ita pizza Order 40.
Ita Pizza 40.
Shi ne to sai 'yan sanda suka fara tuhuma cewa akwai wani abu musamman game da wannan Order 40 ɗin. Sai suka zo suka fara sa ido a kan wannan gidan abincin. To sai suka je suka ƙwanƙwasa, suka yi kamar shigar bazata, suka ƙwanƙwasa gidan ko kuma ɗakin da shi manajan wannan gidan abinci yake zaune.
Eh. To fa.
To da leƙawa sai ya ga 'yan sanda, sai ya yi maza-maza ya ɗauko wata jaka sai ya jefa ta taga.
To.
Ashe akwai 'yan sanda can can bayan ta taga.
Can bayan inda ya jefa ta.
Su da yana jefa sai suka cafe jakar.
Sai suka cafe jaka.
Ƙwarai, to ko da aka buɗe wannan jakar sai aka ga akwai kilogiram 1.5 na cocaine da kuma giram 40 na tabar wiwi da kuma kuɗi.
To.
To shi ne dai yanzu 'yan sanda suka kama shi kuma suka ci gaba da bincike. Daga ƙarshe dai sai aka ga ashe akwai kamar hannun mutane da yawa a cikin wannan safara ɗin ta amfani da gidan abinci wajen safarar ƙwayoyi.
To. Eh, safarar ƙwayoyi.
Eh, har ta kai aka kama wasu mutane guda uku, ciki har da wani mutum mai shekaru 22 wanda ake tsammanin cewa shi ne shugaban gungun masu wannan safara ɗin.
To, wato sun fake da sayar da abinci suke safarar ƙwayoyi.
Ƙwarai, ƙwarai da gaske. Kuma daga baya ma da bincike ya bincike sai aka sake gano wasu mutane 12 da ke da hannu a lamarin, kuma aka gano wasu manya-manyan gonaki guda biyu na ta inda ake noma tabar wiwi a kusa da wurin.
To fa.
To haka dai ƙarshenta dai da yake shi manajan kamar da aka kama shi an sake shi kan beli, ya yi ƙoƙarin tserewa. To sai aka sake damƙe shi.
To. Eh.
Don haka a halin yanzu dai yana can hannun 'yan sanda a can birnin Dusseldorf na yammacin Jamus a Larani.
To fa. Eh, to wannan labari shi ma yana da ban mamaki kam gaskiya.
Na'am.
Eh, sai kuma har yanzu dai muna Jamus ɗin dai, don nima labarin da nake da shi na wani jemage ne da ya tsere daga gidan zoo a wani gari da ake kira Karsuwa.
To, to,
To masu yaren Dutch dai sai su yi mun afuwa.
to. Eh, Allah ya sa ka faɗi daidai kenan.
Na faɗi daidai ba?
Ni ma Allah ya sa na faɗi daidai da na ce Dusseldorf.
Eh, ka san yaren da ba jinsa kake ba sosai.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Eh, yauwa, so a can ne wata mata da ake ce ma Elina Ofeli mai shekara 30 ta je wannan gidan zoo ziyara da ɗanta.
Mm, mm, mm,
Shine sai suka leƙa inda aka killace su jemagu, inda mutane ke leƙa su ga su su ɗeba kewa.
mm. Eh, haka, haka.
To kawai Ɗaya daga cikin jemagun nan sai ya maƙale a jaket, wato taguwar ita wannan mata Elina Ofele.
Eh. Eh, eh, riga ta sama, eh, bata sani ba.
Eh, ta sama. Eh, ka san saboda sanyi ƙila sukan sa jaket a ɗan ji ɗumi-ɗumi.
Eh, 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 sai ya shige cikin jaket ya ɓoye.
Sai ya ɓoye.
To,
To wannan mata da yaronta suka gama zagayensu a gidan zoo na wannan gari da ke yankin kudu maso yammacin ƙasar Jamus a makon da ya gabata.
na'am.
To sun tafi gida, ta cire wannan jaket za ta rataye, sai kawai jemage ya faɗo ƙasa.
To, ikon Allah.
To tana gani sai mamaki ya kama ta.
Haka.
Sai ta tuna a ai ko sun ziyarci inda jemagu suke a gidan zoo.
Gidan, eh, a gidan zoo. Wato shi jemagen ya so ya tsere sai ya ce ƙila ya gaji da zama cikin zoo ana zuwa kallon sai ya ce bari in ɗare
Eh, bari ya dare ya fita.
rigar matan nan ta fitar da ni.
Eh.
To da ta ga jemagen sai aka yi ya?
To shine sai ta tuntuɓi ƙwararru a fannin dabbobi waɗanda suka samu ɗan wani akwati da ɗan ruwan zuma da ayaba aka tanadar ma wannan jemage ya kwana.
Haka. A? To.
Washe gari dai mijin wannan mata da shi wannan yaro da suka je da babarsa gidan zoo ɗin sai suka mai da shi jemage gidan zoo.
Eh. Haka. Ne labarinmu na gaba shine labarin wata gasa ce da ake a Amurka.
Mm. Na'am, ta wace?
Gasa ce wato tsere ne na ɗaukar mata kuma.
Na'am, to fa.
Wato kowane namiji zai zo da matarsa sai ya saɓa ta a bayansa kamar yadda ake saɓa buhu.
Eh. To fa, eh.
Kuma sai ya ranta a guje tare da abokan tserensa.
A guje.
Kuma a kan hanyar tseren akwai taɓo da laka da kuma itatuwa irin dai hanya ce dai marar daɗin bi haka.
Tserensa, to. Na eh.
To sai ka saɓa matarka kuma ka arce a guje.
Mm. Iko sai Allah.
Ka ga wani nan mai lamba 2 ga shi nan ya saɓa matarsa.
Eh, ga ya nan fa. To fa, ga hotonsa nan.
Ƙwarai kuwa.
Mm.
To za ka yi wannan tseren. To wanda ya ci za a ba shi kuɗi da kuma kiret-kiret na barasa daidai nauyin wannan matar.
Na'am. To fa. To, za ta hau sikeli a auna.
Haka. Eh, ita matar za ta tsaya a gefe ɗaya na sikeli sai a zo ana ɗora kwalaben barasa har sai sun kai nauyin wannan matar sannan kuma da kuɗi.
Mm. Mm. Wannan kwalaben, eh. To. To kuɗin su ma daidai nauyinta ko kuwa?
A'a. Za a iya ƙila za a ɗora daidai barasa in ta ga nauyin kuɗi sannan a ƙara ɗora a cigaba kwalaben barasa sai sun kai da kuɗin da barasa sai ta kai nauyin matar sannan a abun nan.
Eh, eh. Eh. Kwalaben barasa. Eh. Mm. Matar, eh. Ok.
Ka ga wani nan ya kife da shi da mai ɗakinsa da yake ta ma fi shi jiki.
Mm. Yauwa wannan wannan shine runguma na faɗi.
Shi ne kuwa. To shi ne to shi ne aka yi wannan gasar.
Eh.
Gasa ce da ake yi shekara-shekara a can Amurka.
Oh, na'am.
To shi ne kuma aka yi a ta wannan karon a kwanan nan a can Amurka.
Mm.
To a wannan gasar ta bana dai an samu ma'aurata guda 30 da suka shiga, eh, da suka shiga wannan gasar.
Na'am. Na'am, a lalle mutane na zuwa sosai. Mm.
Kowa zai ɗauki matarsa ya saɓa a baya sai a hura usur sai a ruga.
Sai a runtuma a guje.
Eh, ga taɓo, ga itatuwa, ga komi aka hanya ayi ta gudu.
Mm. Mm.
Duk wanda ya yi saurin sha to shi ne ya ci gasar.
Eh. Eh, na'am.
To za a ba shi waɗannan kyaututtuka na barasa da kuma kuɗi.
Kyaututtuka da kuɗi. To fa.
To an ce wannan wasan ta samo asali ne daga ƙasar Finland.
Na'am, ita wannan gasa.
Eh, a can nahiyar Turai kenan.
Eh.
Kuma an ce asalinta shine labarin wani ɗan fashi ne da ake kira Ronkainen. Wani fitaccen ɗan fashi ne da aka yi tun can ƙarni na 19 a can ƙasar Finland.
Na'am.
Kuma shi wannan ɗan fashin da shi da yaransa abin da suke yi shine za su afkawa ƙauyuka su yi sata su yi fashi sannan kuma sai su saɓa matan garin a wuya kamar yadda waɗannan suke saɓawa su ma su sheƙa su sace su.
Mhm. To fa. Eh, kamar yadda, eh. A'a, su sace su kenan.
To wannan abun, wannan labarin na shi wannan ɗan fashin to shi ne ya cusa wasu ra'ayin cewa a zo a riƙa tseren ɗaukan mata ana saɓawa ana gudu a kowace shekara a can Amurka.
Eh. Mm. Ok, ai wani aiki sai Turai.
To ka ji dai wannan labarin.
Eh, na'am.
To Malam Abdulsalam, ina ganin saboda lokaci da wannan labarin za mu naɗe tabarmar wannan shirin na wannan makon.
Haka ne.
A madadin ka ni Haruna Shehu Tangaza ke cewa mu kasance lafiya daga nan sashen Hausa na BBC sai kuma wani makon.
Masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman Lawal Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti, ni Muhammad Annur Muhammad nake mana fatan alheri daga nan sashen Hausa na BBC, da fatan za mu kwana lafiya.